A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Sunana Rabi'u Abdullahi, chairman na Fityanul Islam jihar Kaduna, kuma siriki nake wurin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, uba yake a gare ni kuma shehi na ne.
Rasuwar Shehu.
To, da farko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta yi asaran babban masoyin Annabi Muhammadu, wanda duk inda ka gan shi, kamar yadda Farau ya faɗi yanzu, komi na shi hidiman shi ya za a ɗauka kalmar Allah, ya za a samu masoya Annabi su ƙaru a ko'ina. Saboda ka Shehu babu wani lungu ko ƙauye wanda Shehu duk inda aka gayyace shi bai taka ba, saboda isar da saƙo na Annabi Muhammadu. Saboda haka babu abin da za mu iya cewa sai Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sada shi da masoyin shi Annabi Muhammadu. Mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan guzuruntar da su, kuma Allah ya sa tarbiyyan da ya ba mu da inda ya iza mu, Allah ya ba mu ikon bin wannan hanya domin zuwa gare su mu sadu su cikin kyakkyawan yanayi.
Ya alaƙa ta sarakuta take tsakanin ƙarshe?
Ya wallahi alhamdulillah, ina tare da maulanmu sama da shekara 40, kuma da alaƙa na da surukuta da maulanmu zai kai shekara kusan 14. Alhamdulillahi, idan kana neman uba wanda ya cancanta da ya zamanto ka aure 'yan shi, wanda duk duniya ban ga mutumin da yake sauraron surukin shi ya jawo shi a jikin shi zama kaman jikan shi, ɗan shi, jikan shi kan Maulana Shehu Ɗahiru ba. Saboda ka babu abin da za mu ci alaƙa da ke tsakaninmu da shi sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya saka mishi alheri. Irin su a samu za su jawo su surukai, su mai da su 'ya'ya, su mai da su jikoki, su mai da su abokan shawara, irin maulamu abu ne mai wahala a ƙasar nan.
Me zaka tuna game da alaƙar ku da shi a matsayin ka na sarkin ka misali?
Wallahi.
Me zaka tuna na wani abu da ban sha'awa?
Wallahi Abubuwan da zan iya tunawa da yawa, ba zan iya mantawa ba. Akwai da ina zaune a gida ya kira ni ya ce, "Kana ina?" Na ce, "Ina Zaria." Ya ce man, "Ina son ganin ka yanzu." Na zo muka yi fira da shi na tarihohin abubuwa da yawa, sai da muka yi tarihin abubuwa na rayuwa sama da shekara 20. Muka yi ce mun ku kula da kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Muka yi dogon fira da shi. Wannan ba zan manta da irin hanyar da ya ƙara ɗora mu da nasihu da wasilci da ɗora mu akan hanya. Lokacin da ya kira ni muka yi wannan fira, na ƙaddara a lokacin mun yi ban kwana da maulanmu. Saboda ka bayan wannan haɗuwan da muka yi da shi, ma'ana rabuwan da muka yi da shi a Madina, muka yi dogon fira lokacin da ya zauna Madina kusan wata 2, shi ma ne sake mana nasiha, ya sake ɗora mu akan hanya wanda idan mutum ya bi wannan hanyar, insha Allahu tsakanin shi da shiga aljanna sai da in bai mutu ba.